Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sallama irin ta addinin musulunci ga dukkanin musulmi na duniya. To da farko dai in ce suna na Sabiu ɗan jihar Maradi. Zan yi tsokaci ne dai kan siyasar mu ta Nijar mai zuwa zagaye na biyu. Muna son da Allah da Annabi shugabannin mu su yi ƙoƙari su yi adalci, su ga an yi zaɓen nan lami lafiya, ba tashin hankali ba wani makamancin haka dai. Duk da yake dai wancan an yi shi, an yi a ringizo da sauransu, an nuna ma talakawa bindigogi, an yi son rai makamancin haka. Kuma na ji ana batun kan an sanya laya akan masu sata ƙuri'u ko masu sayan ƙuri'u makamancin haka. To, ni dai nake ganin sa layan nan shine wanda zai kawo kwanciyar hankali. Idan aka ce babu ta, kowa ya ta abin da ya ga dama, za fa a tafka ɓanna wadda ba za a fatan irin ta ba. Saboda shugabanninmu ku yi ƙoƙari ku yi adalci, ku ga an tayi da komi ya tayi normal, hankali kwance. Dan wancan zaɓe an yi shi dai duka abubuwa da yawa sun faru, mun gani kuma mun saurara. Kenan idan haka nan tana faruwa, tashin hankali ne, kuma an san farkon shi ba a san ƙarshen shi ba. Ubangiji Allah wanda ya samu shugabancin Nijar, Allah ka sa ya adalci, Allah ka sa kuma ya gama lafiya. Za mu cewa dai Allah ka zaɓa mana shugaba na gari mai adalci, mai ƙamnar talaka. Idan Nijar dai gaskiya idan wani hali muna cikin wani hali a halin da muke ciki yanzu, tunda yanzu mahi akasari wanda ba su gidansu suna wani wuri hanyar nema suna da yawa, sun fi ma wanda ke gidan zanne. To don haka don Allah muna fatan wanda suka amshi mulkin nan su yi mana adalci, su ga sun taimaka mana, kowa ya tsaya gidan shi ma, inda wata sana'a yayi, inda abin da za shi ma dai yayi dai, komi mutum za shi yana ƙasarsa ya fi da a ce yana wata ƙasa ko da wani lokaci. Fatan alkhairi nake muku dukkanin ku 'yan Nijar gaba.